Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. Har aka kai unguwarsu bata san sun kai ba sai da ta ji Husna ta riƙo hannunta tana cewa ta fito. Jikinta yana rawa ta fito, idanuwanta a rufe, ko ganin gabanta ba ta yi. Suka shiga gidan su Mama Ramatu. Aisha a gaba, Husna a bayan ta riƙe da jakunkunan littattafan karatunsu. Mama tana ganin su a haka ta san babu lafiya, shi yasa babu shiri kirjinta ya buga. Cike da firgici da tashin hankali tace da su, "Lafiya? Me ke faruwa ne?" Aisha ta yi ɗakin ta ba tare ta ce da ita komai ba. Husna ce kawai ta tsaya cikin rudewar take ciki har lokacin tana faɗin, "Ni ma ban sani ba mama. Daga kawai muna hira ta ki amincewa da ya Sadiq, shine fa ta fara surutai. Ni na ɗauka ma ko tana da aljanu ne suka tashi wallahi." Mama ta bi ƙofar da kallo sannan ta dawo da kallonta ga Husna ta ce, "Me kika ji tana faɗi?" Husna ta dafe goshi tana tunani sannan ta ce, "Ni dai abin da na kama duka a zancen shine ta ce wai a haɗu a gidan mai unguwa za ta faɗi dukkan abin da ake zarginta a kansa. Duk da babanta ya ce kar ta faɗa wa kowa." Zaro idan da mama ta yi ne ya sa Husna ta dakatar da jawabin da take yi. Ita ma nata idan a buɗe, ƙirjinta yana bugawa take kallon mama, bakinta yana rawa ta ce, "Da gaske aljanu ne ko?" Mama ta yi hanyar ɗakinta ba tare ta tsaya ba wa Husna amsa ba. Jikinta yana rawa ta faɗa ɗakin, idanuwanta akan Aisha da ke durƙushe tana faman kuka kamar ranta zai fita. Ta ɗauko ta ta ɗago da ita ta miƙar da ita tsaye tana girgiza ta da ƙarfi cikin ɓacin rai ta ce, "Idan har kin shirya faɗin wannan sirrin ga mutane, to ki janye ƙudurin da kika yi. Ko kin manta wasiyar da mahaifinki ya bar miki ne kafin ya bar duniya na tuna miki?" Aisha ta ɗago jajayen idanuwanta da suka rine tamkar garwashin wuta ta ce, "Muddin ban fasa wannan kwan a yau ba, to ki tabbatar da cewa numfashina ne ya ƙare daga yanzu. Amma wallahi mama ba zan fasa faɗa wa kowa wannan sirrin da na yi niyyar buɗewa ba. Dan ke kanki ma idan da kin san abin da zan faɗa kenan, na san ba za ki hana ni faɗa wa duniya shi ba. Mama ki tausaya min, na gaji da ɓoyen baƙin ciki a cikin zuciyata tsawon shekaru 2. Baƙin cikin da shine ya zama silar ajalin ubana ya koma ga Allah yana kukan takaici da dana sani. Na gaji mama, wallahi na gaji, don Allah ki bar ni na fallasa." Ta ƙare maganar cikin ƙaraji tamkar wata zarariya tare da faɗuwa a ƙasa tana wani irin gunjin kuka tamkar ragon da za a yanke wa wuya. Dole mama ta yi kasake tana kallon ta cike da tausayawa. Ita ma nata hawayen suna kwaranya tamkar famfo saboda tsabar tausayin Aisha. Yarinya ce ƙarama, gashi ta haɗu da jarrabawar rayuwa. Irin waɗanda ko babba ne ya haɗu da su sai ya koka, ballantana ita wadda har lokacin bata gama mallakar hankalin kanta ba, domin kwata-kwata shekarunta a duniya 19 ne, amma gashi ta haɗu da baƙin cikin da ya fi na mai shekaru 70. Cikin sanyin jiki mama ta ɗauko wayarta ta kira abbansa Amina. A gajarce ta yi masa bayanin su haɗu a gidan mai unguwa, sannan ta kashe wayar gaba ɗaya. Hijabi ta janyo ta saka sannan ta ja hannun Aisha suka fito tsakar gida inda Husna take zaune ta yi tagumi hannu bibbiyu tana bitar wasiƙar jaki. Ganin sun nufi hanyar fita ne ita ma ta miƙe ta bi bayan su. Suna fitowa ƙofar gidan motar ya Sadiq na sauka. Hajiya ta fito a ruɗe tana tambayar abin da yake faruwa. Yanayin fuskokin su duka ya saka ta ƙara tsorewa. Ta janyo Aisha jikinta tana faɗin, "Wai menene ya faru da gidan ne?" Ya Sadiq yana cikin motar shi bai fito ba. Dan daman can da ƙyar Hajiya ta tilasta shi suka zo saboda haushin Aishan da yake ji a cikin ransa akan tunanin da yake yi na bata san sa. Ta gayar da ita ba yabo ba fallasa saboda nutsuwar da bata ciki, sannan ta ce da su su biyo su zuwa gidan mai unguwa. Hajiya ta yi saurin faɗin, "To ai sai ku zo mu tafi a motar gaba ɗaya kamar zai fi ko?" Nan da nan suka ɗora a cikin motar suka bar ƙofar gidan da har yaran unguwa da wasu matan aure suka firfito daga gidajensu suna kallo, saboda yaransu sun je sun sanar da su cewa ga wata babbar hajiya ta zo gidan su Mama Ramatu a katuwar mota. Ko da suka je sun tarar da babansu Amina a can ya katse dukkan uzurinsa domin ya san wannan kiran na gaggawa ba na lafiya ba ne. Cikin mintuna kalilan mama ta yi wa babansa Amina bayanin komai, shi ma ya yi wa mai unguwa bayanin komai tare da mutanen da ke cikin fada. Aisha ta nemi a nemo su Baba Delu da sauran 'yan uwanta. Nan take aka ba da umarni aka kirawo su gaba ɗayansu. Cikin lokaci kankani suka haɗu. A lokacin Babale yana gida an sako shi daga rufin da aka yi masa daga gidan maza. Baba Delu kam tunda ta ji wannan kiran gaggawa ta fara zagayawa ban ɗaki. Kafin ta fito daga gidan nan ta yi zawo ya kai so 7. Dole ta kunshe sauran ta fito bayan ta afa maganin tsayar da zawo ƙwaya 5. Da salati ta isa fadar mai unguwa.
Saboda ta san cewa yau da ya ƙaryata ta gama ƙarewa, domin jikinta ya bata cewa ranar tonon asirin su ce ta zo, kuma leƙin da ta rufe ya gama buɗewa, shi yasa a kallo ɗaya dukkaninsu za a gano rashin gaskiya a tattare da su. Aka nemi Aisha da ta fito tsakiyar kowa ta zauna, saboda ta yi bayanin dukkan abin da ta sani da wanda ya sanya aka yi wannan gangamin taron na ɗan lokaci har aka haɗu babu jinkiri. Aisha ta ɗago ta kai kallonta ga Baba Delu da sauran 'yan uwanta, sannan ta girgiza kai cike da takaici ta ce, "Kamar yadda kowa ya sani, suna na Aisha ɗiyar marigayi Malam Sula Mai Salati. Mahaifinmu ɗan asalin ƙauyen Tawa ne da ke jamhuriyar Nijar. Na samu wannan labarin ne daga bakin mahaifina, wanda tsananin maraici da wani dalilinsa mai ƙarfi da ya saka shi barin ƙasarsa ta haihuwa ya baƙunci Najeriya. Cikin katari ya yi nasarar dira wani ƙauye mai suna Gangar. Garin Gangar shine asalin garin su Baba Delu, wanda suka haɗu a can ya aure ta kafin daga baya ya dawo nan da zama. A tarihin da na ji daga bakin babana ya sanar da ni cewa bayan sun tara 'ya'yansa guda shida rigis tsakaninsa da Baba Delu, a lokacin Jamila tana jaririya ne ya haɗu da mahaifiyata har ya aure ta. Kasancewarta Bafulatana tana zuwa tallar nono daga riga. An sha gumurzu sosai kafin ya yi nasarar aurenta ta kowane ɓangare. Baba Delu da dangin mahaifiyata sun kafe akan ban isa na yi auren ba, kuma ba za su aurar da ita gare shi ba, amma rabo ya rantse Allah ya nufa sai da aka yi auren nan har aka same ni. Na taso cikin gidanmu da maraicin rashin uwa tun ina ‘yar ƙarama, duk da jajircewar da mahaifina yake yi akan hana ni abubuwa masu cutarwa a gare ni, amma hakan bai hana ni zama marainiyar gaske ba. Saboda wannan matar da ko kaɗan ba ta ƙaunar gamawa da duniya lafiya. Kai tsaye ta yi nuni da hannuwanta zuwa ga Baba Delu da jajayen idanuwanta tamkar garwashin wuta. Babar ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji ta ce, "Ke, ni Aisha?" Aisha cike da bushewar zuciya da jarumta ta ce, "Ke fa, saboda kin sha sanar da ni cewa tunda uwata ta yi karambanin auren mijinki, ke kuma har abada babu ni babu zama cikin jin daɗi a cikin gidanmu. A dalilin haka ne kika mayar da ni baiwarki, ke da 'ya'yanki, wanda ba ni da bambanci da 'yan riko a cikin gidan nan. Dan abin da kika yi min ko wata 'yan riko ba za a yi wa irin cin kashi da cin fuska a kanta ba. Babanmu yana iyayensa akan kulawa da ni da kuma tarbiyyata, amma sai da kika yi sanadin da na rasa komai nawa na farin ciki a cikin duniyar nan, har ta kai bakin zaluncinki da 'ya'yanki yayi silar naki jefa rayuwata cikin garari da ibtila'in da har na koma ga Ubangijina ba zai gogo a cikin zuciyata ba, ballantana kuma tarihina." Ta tsahirta da maganar amma idan ta kyam akan fuskar Baba Delu, wadda ke ji tamkar ta zura da gudu saboda tonan sililin da Aisha take yunkurin yi mata. Aisha ta goge hawayen da suke ta ambaliya akan fuskar ta, sannan ta sake cewa, "Mutane da dama sun yi ta mamakin yadda aka yi na samo cikin shege, saboda duba da aka yi da kalar tarbiyyar da babana ya bani tun ina karamata. Yayin da wasu da yawa suke ta so san wane ne uban 'yata da na haifa a matsayin shegiya. To a yau zan bankaɗe labulen sirrin domin fitar da ƙululin baƙin cikin da ya kusa zama ajalina. Ba kowa ba ne face jiki da jinina, kuma ɗan uwana wanda muka fito cikin zuriya ɗaya shine wanda ya yi min wannan aika-aikar." Gaba ɗaya ɗakin aka ɗauki salati tare tashin ƙananan maganganu. Kowa sai tofa albarkacin bakinsa yake yi, saboda jin wannan almara da rana tsaka, wanda mutane da ke ɗakin da yawa sun shiga cikin ruɗani, saboda jin abin da ya birkita musu lissafi kuma ya girgiza kwakwalansu. Baba Delu ta fara muzurai cike da borin kunya tana faɗin, "Sharrin da zaki yi wa ‘ya'yana kenan, wallahi ki ji tsoron Allah. Kada ki kuskura ki ɗauko sharri, ki rasa inda zaki ajiye shi sai akan ‘ya'yana, wannan ai rashin tsoron Allah ne da rashin imani irin naki baƙar munafuka." Mai gari ya dakatar da ita daga wannan borin kunyar da take yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Dole ta yi shiru tana muzurai saboda sanin mai garin ba sa'anta ba ne kuma ba kanwar lasa ba ne. Dan tsoho ne sosai wanda ya gajiya yana ganin yau, kuma mugun ɗan zafin kai ne wanda baya gudun kota kwana. Wani daga cikin dattijan da ke wurin ya kalli Aisha ya ce, "Ko za ki faɗa mana dalilinki na faɗan ɗaya daga cikin ‘yan uwanki ne suka yi miki wannan aika-aikar?" Aisha ta yi shiru na ɗan lokaci, hawaye wani na bin wani akan fuskarta. Sai da ta ɗauki lokaci tana ƙoƙarin dakatar da kukan ta yi magana, da ƙyar ta yi jarumtar share hawayenta tare da gyara zamanta ta ce, "Kamar yadda kowa ya sani, ni kaɗai ce bare a cikin gidanmu, hakan ne ya janyo gaba ɗaya aikin gidan ni ce mai yi, tun daga kan sharar ɗakunan gidan da tsakar gida har zuwa ƙofar gida. Bayan wankin Baba Delu da na samarin 'ya'yanta tun ban kai girman da za a sakar min waɗannan ayyukan ba, amma sai da wahala ta saka ni dole na koya, saboda ragamar ayyukan da aka bar da su tun shekaruna ba su kai ba. Ƙiri-ƙiri baba take balbale babana da faɗa idan ya nemi hana ni wani aikin da aka sanya ni na wahala.
Wai a cewarta yana so ya nuna mata ba ita ce ta haife ni ba, sannan yana so ya raba kan 'ya'yansa, musamman idan yana hana ni aikin da ya shafi samarin 'ya'yanta. Idan ban manta ba, akwai wata rana da Tambari ya bani wankin bes da guntayen wandunansa, har na fara wankin babanmu ya dawo gidan ya tarar da ni. Ganin irin kayan da nake wankewa ya fara faɗa, tare ɗaukar bokitin kayan ya wurge da shi ransa a ɓace ce da ni. Muddin na sake yi wa samarin gidan nan wanki ko da hankacif ne sai ya dake ni. A ranar ba ƙaramar azaba na sha a hannunsu ba, saboda bayan dukan da Tambari ya yi min, haka nan Baba Delu ta ja ni bakin murhun wuta, ta dinga tura kaina cikin wutar nan tana laso fuskata, sannan ta dawo da ni da baya, haka ta dinga yi min har sai da ta gana kusa mutuwa, sannan ta ƙyale ni ta koma zagina. Wai tunda ni diyar gwal ce, ni a dole ba za a saka ni aiki ba, kuma ta gargaɗe ni akan muddin idan na faɗa wa babana abin da za ta yi min sai ya fi wanda ta yi min a lokacin nan zafi. Sai dai abin da bata sani ba, daman can ko bata ce kar na faɗa masa ba, ba zan taɓa faɗa masa ba, saboda duk ranar da tsautsayi ya sa a cikin ‘ya'yanta wani ya yi min wani abu, na yi kuskuren faɗa masa, to ni kuma a ranar babu ni babu baccin dare. Dan ta dinga wahalar da ni kenan a ɗakinta har gari ya waye. Domin kuwa cewa take yi da ni, muddin na kuskura na yi bacci ta farka ta ganni, sai ta dake ni har na mutu. Dole ina ji ina gani zan kasa bacci, ido na kyam ina kallanta tana ta sharar baccinta har da munshari. Idan kuma tsautsayi ya sa na yi bacci, sai dai cikin bacci na kawai na ji an wanke ni da mari, ƙarshe kuma ta rufe ni da duka. Idan ta yi mata daɗi kuma ta taushe ni ta ce idan na yi kuka sai ta karya min wuya. Dole zan yi shiru ba don Allah ba. Kuma a haka nake cin uban aikin da na saba idan safiya ta waye. Duk da ba ni kaɗai ce mace a cikin gidan ba, akwai Jamila wadda ta ma girme ni, amma ita kullum kwanciyarta take yi ba ta yin aikin komai. Wata rana ko wanka za ta yi ni ce nake kai mata ruwa ban ɗaki. Duk ranar da nake kaiwa kuma tare za su yi min ita da Baba Delin su yi ta duka na. Ina ihu babu mai shigowa balle ya hana su su dake ni. Saboda mugun halinta da aka sani, kowa gudun raɓata yake yi. A zamana da su abu guda ɗaya ne babana ya ƙi bari na rasa shi shine ilimi. Domin kuwa duk masifar su idan lokacin makaranta ya yi boko da islamiyya duka sai na tafi. Sai dai idan na dawo na yi ta aiki har safiya ta waye. Dan ya yi wa Baba Delu gargaɗin duk lokacin da ta saka ni aiki ban je makaranta ba to a bakin aurenta. Wannan dalilin ne ya janyo nake zuwa makaranta babu fashi. Don ko tallar da ta tsiri ɗora min ya hana ta ta hanyar karɓe tallan ya watsar. Dole ba dan taso ba ta daina saboda asarar da yake saka ta. Dokar fita ta musamman ya saka min ni da Jamila akan ƙoƙarin da yake yi wurin kulawa da tarbiyyar mu. Gidajen makota ma baya bare muna yawan shiga idan ba aiken mu aka yi ba. Daga makaranta sai gida, ba ma zuwa ko ina, musamman ma ni da na kasance cikin aiki kullum safiya. Ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ci gaba da cewa lokacin da na fara girma samari suka taso min, duk wanda ya zo Baba Delu ba ta bari na fita wajensa, don wani zuban ma fitowa take yi ta zage mutum tas tare da gargaɗin idan ya sake dawowa sai ta haɗa shi da 'yan sanda. Amma idan wurin Jamila aka zo har da tabarma take fita ta shimfiɗa a sauran gidan tana rawar jiki cike da jin daɗi. Sai dai ni duk hakan bai taɓa damuna ba, domin ni kaina shirgin samarin ma ba burge ni yake yi ba, musamman ma da nake tamkar ɓeran masallaci akan tsoro. Mutum ɗaya na san ina ɗan gaisawa da shi idan zan je makaranta ko kuma idan na dawo, wato ɗan Hajiya. Duk da bai taɓa cewa yana so na baki da baki ba, amma haka kawai nake ganin mutuncinsa sosai a idanuna. Sai da tafiya ta miƙa na gano ashe so na yake yi ta hanyar faɗa wa ƙawata Maryam da bata saƙon wasiƙa ta kawo min. Shi ma ban ɓoye ba, kai tsaye na sanarwa da babana komai, ya ce da ni na tsare mutuncina. Mijina duk inda yake zai zo gare ni ba a gaggawa. Dalilin hakan shi ma ɗin ban wani damu da shi ba, dan ko ya zo gidan mu hira baba ba ta bari na fita, saboda dama can ba shiri take yi da mahaifiyarsa ba a cikin unguwar, dan suna da kuɗi ba ta shiga shirgin kowa, musamman ma Baba Delu mai tambarin masifar da kowa ya shaida hakan. Hakan yasa duk lokacin da ya zo ta dinga masifa kenan tana zagin sa a cikin soro, don ba ta fita waje inda yake kamar yadda take yi wa sauran. Saboda ta san cewa shi ɗin sun fi ƙarfinta ta ko'ina, babu kalar barazanar da za ta yi tasiri a kansa. Sai ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, akwai wata rana wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba. A lokacin ina aji 5 ne a sakandare, na zama budurwa, ko ina na jikina ya ciko. Gaba ɗaya halittar kyawuna ya bayyana. Wannan dalilin ne ya janyo mutane suka yi min ca suna son aure na, amma halin Baba Delu ya sa wasu suka bar ni dole. Don wani zubin da sharri take haɗa min saboda kawai su daina zuwa gurina. Ɗan Hajiya ne kaɗai ya kasa koruwa a wurin Baba Delu, amma ko shi har gidansu sai da ta je ta kai ƙararsa a wurin Hajiyarsa akan wai ya daina zuwa wurina, amma da yake Hajiyar ta san wahalar da nake sha a hannunta, Wannan ya sa ta ƙarfafa wa ɗan Hajiya ƙarfin gwiwar ya shiga neman aure na gadan-gadan. Cikin sa'a kuwa kai tsaye babana ya amince da aurenmu da zarar na kammala makarantar sakandare. Hakan ba ƙaramin razana Baba Delu ya yi ba, saboda ganin zan sami gidan rufin asiri ta fara bala'i da rantse-rantse akan ba zan auri ɗan Hajiya ba. Ta fara janyo laifuka babu gaira babu dalili tana manna masa duk dan a ce wai za a fasa auren nawa. Amma hakan bai saka an fasa ba har sai ma abin da ya yi gaba. Rikicin aure na ya ƙara janyo min tsana gare ta da 'ya'yanta duka idan aka cire Anti Saratu, don kaf 'ya'yanta ita kaɗai ce zan bugi ƙirji na kira ta da sunan 'yar uwata, saboda ita tana tausayi na sosai. Har kyauta take yi min a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Rayuwa ta ci gaba da shurawa har na shiga aji 6 na sakandare. Wata rana ina tsakar gidanmu ina yi wa Baba Delu wanki tana bacci. Ban yi abu ne ba, kawai na ji an rungumo ni ta baya daga duken da nake. A zabare na miƙe tsaye domin na ga mai wannan abin mamaki da almara. Kawai sai na ga Babale cike da mamakin abin da ya yi min, baki na a buɗe na ce, "Kai ne ka taɓa ni?" Ya maka min harara cikin muryarsa ta shaye-shaye ya ce da ni, "To yar iska, daga kawai na ɗan taɓa ki kaɗan babu yawa, baƙar munafuka, saura ki je ki faɗa wa wani in kakkarya ki billahi lazi." Yayi kaina zai dake ni, jikina yana ɓare, na yi ɗakin Baba Delu da gudu, saboda har ga Allah ina bala'in tsoronsa, musamman idan yayi tatal da kayan mayansa ya bugu. Dan ko aiki ya saka ni jikina yana rawa nake yin sa, saboda tsoron kar ya ce zai dake ni ko kuma ya taɓa lafiyata. Duk da Tambari ya fi shi zafi sosai, amma ya fi shi sauƙin kai. Dalilin da yasa nake kafa kafa da al'amarinsa kenan tun lokacin da na mallaki hankalina. Ina baya-baya da abin da zai janyo a dake ni, amma duk da hakan bai hana wata rana a yi min dukan rashin dalili ba. Baba Delu ta yi sauran tashi daga baccin tana yatsinar fuska tana kallo na ta ce, "Dan ubanki sa rikice ni da zaki faɗo min ɗaki haka babu ko sallama, salon ki firgita ni." Jikina yana rawa nace da ita, "Yaya Babala ne zai dake ni, ban masa komai ba." Baba Delu ta zaburo a fusace ta sauke min wani bahagon duka hannu bibbiyu tana faɗin, "Yodan ubanki haka kawai zai dake ki baki masa komai ba, wallahi na fara gajiya da halinki Aisha. Na rantse da Allah, dama a kai ki ƙauyenmu a aurar da ke mu huta da ja'ira. Wannan bala'i har ina, kullum sai kin janyo wa mutum ciwon baki, zaki je ki yi aikin da na sanya ki ko kuwa sai na miki tsarki da barkono." Na fice sumi-sumi cikin fargaba kada ya kama ni ya dake ni, da kuma tsoron azabar yajin barkonon Baba Delu, dan gara dukansa sau dubu da azabar take yi min na barkono, musamman idan muguntar ta ta motsa. Haka na dinga wankin ina waige-waigen kada ya sake dawowa ya ce zai taɓa ni ko kuma ya dake ni. Tun daga wannan lokacin salon Yaya Babala ya sauya a kaina, dan baya jin kunyar ya ce zai haɗa hannuna da nasa idan na je miƙa masa wani abun, ko kuma ma idan ya ga babu kowa ya ce zai haɗa jikina da nasa, yana ƙoƙarin taɓa min jiki. Wannan sabon salon ya sa na fara jin zaman gidan duka ya gundure ni, saboda a takure nake komai, gaba ɗaya na firgita don ko fitar da yake yi wurin shaye-shaye ya rage zuwa, kullum yana gida sai yayi ta bina da kallo duk inda na gifta. Bayan tsarfar aiki kala-kala da yake saka ni don kawai ya samu damar haɗuwar wani abu nawa da nasa. Idan ya daidaici zan dawo daga makaranta sai ya shige sauran gidan mu ya laɓe, da na shigo sai dai na ji an janyo ni lungu ana ƙoƙarin taɓa min jiki. Cikin masifa nake kurma ihu, dole yake saki na da sauri ya fice, ni kuma na shiga cikin gidan da gudu. Har ta kai ma idan na dawo bana shiga gidan sai na janyo ƙawata Maryam ta raka ni, amma ban taɓa sanar da ita abin da yake faruwa da ni ba, dan ko babanmu ban taɓa tunanin faɗa masa ba, saboda ina jin nauyi da kunyar a ce wai yayana ne yake yi min wannan sabgar tsiyar. Dan na san idan ma na faɗi wasu da wuya su yarda, sannan zan janyo wa kaina wani bala'in ne a wurin su baba. Bayan ko a hakan ma ban tsira da sharrin su ba. Wannan dalili nawa mara tushe shine yayi sanadiyar ruguje rayuwata. Wanda da a ce na san da faruwar mugun kaddara a kaina, billahi lazi idan za su taru su yanka nama na gunduwa gunduwa, sai na fallasa sirrin nan tun a lokacin kowa ya sani. Wani uban kuka ne ya zo mata ta durƙushe tana rero shi cikin wata kasalalliyar murya wanda ya sanadiyar mutane da dama taya ta kukan saboda tsabar tausayin marainiyar Allah miskiniya Aisha. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade